أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Da masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Allah shi mana jagora. A wannan wani zan iya cewa sirri ne ko kuma tunatarwa ne ga 'yan uwanmu mata, yani wa'anda suke haihuwa. So da yawa za ka ga mace idan ta haihu, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ta da jikinta ya zamanto ya zama wani iri, sakamakon tana ganin a irin wannan lokuta mai gidanta bai da buƙatar ta ko kuma bai matsowa kusa da ita. To wannan shi kan taimaka sai ka ga mace ta zama wani ragwagwa haka, ta zama bata ɗauki wani mataki na gyara ba, wanda so da yawa wasu matan daga irin wannan lokacin zaka ga yani an samu matsala ta lalacewar wato al'amura da dama, wanda sai daga baya sai ka ga mutum yana ta tambaya ko mace tana ta tambaya akan matsala. So da yawa shine duk lokacin da aka ce kin haihu, kin kai sati ɗaya da haihuwa, to canjin jikinki ma sai ya canza. Abin da nake nufi shine gyaran da zaki gyara ne mai matuƙar mahimmanci, wanda zaka ga wata idan ka je ɗakinta sai ka ji ƙarni na tashi ko bashi ko wari. A wannan duk bai dace ba. Kamata ya a ce kin gyara jikinki matuƙar gyara ta yadda yaronki ya samu wato walwala, sannan ke kanki za ki ji walwala a cikin jikinki. Wani abin da ya dace ku yi kenan. Abubuwan da ya kamata mace ta mai da hankali a kai shine bayan ta haihu da sati 1 zuwa 2, shine ta mai da hankali ga amfani da abubuwan da suke wato gina jiki. Su ne kamar haka, irin su 'ya'yan itatuwa, musamman kankana, lemu, wato gwanda. Ya kamata a ce kusan kullum mace za ta yi amfani wato da irin waɗannan. Sannan ta mai da hankali ga shan abubuwa wanda za su gyara mata jiki, nonon ta ya ƙara girma kuma ruwan nonon ya ƙara tsafta, ta yadda za ta samu lafiya a jikinta kuma yaron ta shi ma ya samu lafiya. Kamar su wato kunu, ta riƙa yin kunun alkama in son samu ne kullum ta yi, in ba dama kuma sai ta riƙa yi bayan kwana biyu biyu. Sannan akwai abubuwa da za ta yi riƙa amfani da su kamar su kwakwa, wato aya, dabino, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake gyara jikin mace kuma zai taimaka ma lafiyarta da lafiyar yaron. Sannan kuma akwai abin da za ta ƙara wato mai da hankali a kai game da shi, wato gyaran jikinta, gabanta. Wato za ta riƙa amfani da tsarki, ta riƙa yin amfani da ruwan wato ruwan lalle, ta riƙa tafasa shi tana tsarki da shi, ko kuma ta riƙa haɗa ruwan lalle a garin lalle da garin lalle da wannan abin nan me yake da suna, garin lalle da sunan ya kwanta min, bagaruwa. Za ta iya samun garin lalle da bagaruwa ta riƙa tafasa tana tsarki da su. Sannan ta riƙa amfani da tsimi na mata wanda zai riƙa gyara ta, zai fitar mata da duk wani datti da ke maranta da sauran jinin duk zai riƙa ban tsimi, irin tsimin da ake sayarwa na kayan mata mai kyau za ta riƙa amfani da shi. Ta riƙa shan zuma, tana shan maɗi, ta yadda za ta ƙara wato ta ƙara fitowa a matsayinta na mace. Wannan shine abin da ya kamata ta mai da hankali a kai tun daga haihuwarta. Daga sati ɗaya za ta ci gaba da irin wannan abubuwan har ta kai lokacin da za ta yi 40. So da yawa wasu matan za ka ga jininsu yana ɗaukewa kafin 40, wasu kuma sai sun yi 40. To al'ada ce wadda wasu suka ɗauka wadda mace ba za a iya kusantar ta ba sai ta yi kwana 40. A'a, in dai jini ya ɗauke shi kenan, za ki wanka, za ki ci gaba da sallah, kuma mijinki zai iya zakke miki. To idan biki wannan gyaran ba, kin ga kina cikin matsala. Muna fatan mata za su lura kuma su gyara wannan kuskure da yake faruwa musamman a cikin gidajenmu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.